Naziru Sarkin Waƙa ya yi kyautar Naira miliyan 3. Masu kallon mu da sauraron mu, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. A baya-bayan nan ne, kamar yadda tashar BBC Hausa ta Daga Bakin Mai Ita ta saki bidiyo akan Ladin Cima, ta ce ba a taɓa ba ta kuɗi da ya haura naira 2,000 ba a duk fitowa da take a fina-finai tsawon shekara 30. Wannan magana ce ta jawo cece-kuce a dandalin shafukan sada zumunta da kuma masana'antar Kannywood, inda jarumai da furodusoshi suka fito suka yi ta faɗar albarkacin bakinsu, inda Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya fito ya ce tabbas furodusoshi da kuma manyan daraktoci da suke cikin masana'antar Kannywood kwata-kwata ba sa adalci, don tabbas abin da wannan mata ta faɗa haka yake, wanda wannan ne ya saka aka yo masa ca saboda ya kama sunan Falalu Ɗorayi da Ali Nuhu a kan cewa duk su ji tsoron Allah. To a safiyar yau ne Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi bidiyo wanda yake ba da haƙuri game da jarumai da kuma furodusoshi a kan cewa bai yi magana ta cin zarafi ba, kuma wallahi bai yi da niyya ba. Ya yi magana ne a kan cewar sun zauna da waɗannan manyan mutane da ya faɗa na masana'antar Kannywood a kan a kawo gyara a cikin wannan lamari. To amma har yanzu dai da ya ga abin ba zai yiwu a kawo gyaran ba, sai ya ja bakinsa ya shiru kamar yadda ya faɗa. Ya wallafa wannan bidiyo ne a kan shafinsa na Instagram. To amma a ciki ya yi wani abu wanda idan ya tabbata muna ganin cewa babu kamar Sarkin Waƙa a masana'antar Kannywood, inda ya ce ya ba wa Ladin Cima naira miliyan 2 shi da yayyensa da suke harkar fim za su ba ta ta ja jari da shi. Sannan kuma idan har don neman abinci take zuwa masana'antar Kannywood, to za su kula da wannan. Baya ga wannan ne, akwai jaruma da aka fi sani da Fati Mai Awara, wato Fati Slow. Fati Slow ita ma ta yi bidiyo na neman taimako wanda Naziru Sarkin Waƙa ya ga wannan bidiyo, inda kuma ya ce a haɗa kwamiti a masana'antar Kannywood a zo a karɓa mata naira miliyan 1 ita ma kyauta domin ta sami sana'ar da za ta yi, amma a tabbatar kwamitin ya nemo mata sana'ar da za ta yi da wannan naira miliyan 1. Muna godiya ga Sarkin Waƙa bisa wannan tagomashi da yawa waɗannan jarumai na Kannywood.